الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci na Masjidul Umma, ko masallacin al'umma. Kamar wanda ya gina ɗin bai haɗa shi da sunansa ba kenan ko? To a bar shi a haka, Masjidul Umma, masallacin al'umma. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci kuma ya saka bayan magariba za mu haɗu domin gabatar da jan hankali wa mu kanmu da watakila masu sauraronmu daga baya. Allah muke roƙo ya sanya mana tabbatuwa a kan gaskiya, kuma ya raba mu da fisga irin ta shaiɗan, kuma ya ɗora mu akan daidai, ya sada mu da yardarsa. Wannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu faɗi. Allah, kada ka sa harshen mu ya ɗora mutane a kan ɓata. Ubangiji, ka sa harshen mu ya ɗora mutane a kan daidai. Ba za mu samu wannan ba dole sai da yardar ka, ya Ubangiji. Muna roƙon samun yardar ka cikin abin da za mu gabatar. Na biyu, topic ɗin da ake son a yi magana a kansa shine kaifan najatu min al-fitan. Ma'ana shi ne ta yaya ko da yaya mutane za su tsira a cikin fitintunu. Kafin kila mu yi magana a kai, dole za mu faɗi nau'o'in fitina kaɗan, sannan kuma mu faɗi mafita. Wannan shi ne abin da za mu yi magana a kai. Amma ina so da ‘yar wannan dama in tuna wa mutane, saboda an shiga cikin sabuwar shekarar musulunci, wanda hijira yanzu ta tashi daga 1447 ta koma kan 1448. Wannan kenan ya nuna an ci shekara guda daga hijirar bara zuwa bana. Malamai ma'abota bincike suna cewa ɗan adam a cikin wannan shekara ya ɓata awa 8,352, da kuma ya ɓata mintoci 501,120. To a cikin me ka ɓata su? Ya kamata ka tambayi kanka da kanka. Wannan kai za ka yi ma kanka hisabi. Waɗannan mintoci 500,000 wanda sun kai rabin miliyan, a kan me ka ɓata su? Waɗannan awoyi wanda 8,350 da wani abu, a kan me ka ɓata su? Sannan hijira me take koya maka in ana ta maganganu a kanta? Malamai sun cire abubuwa guda bakwai muhimmai a kan hijira. Waɗannan abubuwa guda bakwai su ne Annabi ya yi amfani da su kuma ya ba shi nasara a cikin dukkan abubuwan da ya sa a gaba. Daga ciki suka ce akwai haƙuri. Saboda Annabi ya yi haƙuri, ya yi juriya tare da sahabban da suka yi imani da shi kafin a masa umarnin ya yi hijira, ya yi haƙuri ƙwarai da gaske. Musulmai sun san irin yadda aka azabtar da musulmai a wancan lokacin, da irin gwagwarmaya da Annabi ya sha sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi haƙuri da waɗanda ba su yi imani ba, Ya yi haƙuri da cutar wasu, kuma ya yi haƙuri da yawan faɗa bai daina ba duk da ba a karɓa duka ba. Ya yi haƙuri a kai. Kai musulmi a yanzu da ake maka maganar hijira, ka yi haƙuri da abokan zamanka, kuma ka yi haƙuri wajen ciyar da addini nan gaba, kuma ka yi haƙuri wajen isar da saƙon Allah akan hijira da ake ta gaya maka. Ka yi haƙuri akan wannan, to in baka yi ba ka ɗauki darasi na farko kenan a cikin maganar hijira. Na biyu, as-sidqul haqiqa, wato gaskatawa ta haƙiƙa. Yanzu Allah duk da cutarwar da ake masa, banda haƙuri da yayi, ya yarda cewa gaskiyar da Allah ya nuna masa gaskiya ce ta haƙiƙa, duk da cewa yana gamuwa da cutarwa, amma bai taɓa tunanin abin da yake kai ba gaskiya ba ne ba, ballantana ya sake shi ya koma zuwa ga abin da waɗancan suke so. Ya gaskata gaskatawa ta haƙiƙa, ya yarda da Allah cewa nasararsa tana zuwa. Yunwa da ishirwa da talauci da yanke hulɗa da ake da shi da karya musu tattalin arziki da dukkan wasu abubuwa, Annabi ya gaskata Allah akan cewa hakikatan nasara za ta zo, kuma hakan din ya faru, sai da ya dawo ya cinye garin Makka gaba ɗaya. Abu na uku shine ake cewa as-siqatu billah, wato tabbaci da Allah. Kada yanzu talauci ya rikita ka, kada yanzu duk wani abu da yake faruwa ka ɗauka cewa ba ka da sika da Allah. Ka yarda cewa kana da sika da Allah kuma cin nasara yake faruwa, duk da cewa za mu ambaci fitintunu. To amma sikarka da Allah shine zai iya baka dama ka tabbatar da cewa cin nasara yana tare da wajen Allah, kuma kana da tabbacin haka. Alkawarin da Allah ya yi ma waɗanda muminai ne, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, yana nan tabbace. Kada ka saka shakku a cikin al'amarin Ubangiji. Duk da masu kawo maka hare-hare akan imani, da masu kawo maka hare-hare akan rayuwa, da kawo maka hare-hare akan imaninka da dukiyarka da rayuwarka da jininka, ka zama kana da siƙa da Ubangiji akan kowanne ya same ka cewa nasara za ta zo. Na gaba shi ne kada mu ambaci wannan kuma ka ɗauka cewa ba abin sabuba. A'a, daga cikin abin da Annabi ya amfani da shi akwai wato al'akhdhu bil asbab, wato shine riko da matakai da sabuba da za su ba da cin nasara. Kada abu ya zo gashi ana kallon cewa sai ka yi kaza za ka yi kaza, sai ka yi kaza za ka yi kaza, amma baka ɗauki asbab ba. Ba dan ba da sai in faɗi wata magana, amma ina jin tsoron ku saboda yawan fassarar ku tana da yawa. Sai mutum ya faɗi magana sai ka je ka yi rubutun da ba shi aka faɗa ba. Don haka ba zan faɗa ba saboda tsoron ku. Da gaske nake gaya ma, ba zan faɗa ba saboda ina tsoron ku. Saboda haka dole ka yi riko da sabuba. Misali ɗaya da zan baka shi ne, ba zai yi ka kwanta a ɗaki. Allah yana da ikon ya zubo abinci ya huda ɗakin ka ya zubo maka da shi. Tunda ya ce da kun yi imani ma la'akalu min fawqikum, za ku ci daga sama zai zubo. To amma dole a yi al'akhdhu bil asbab. Bai yiwa ka share fili ka zauna baka da sana'a, baka da komai, kai tsammanin abinci zai zo. Sai an yi riko da sabuba. Duk da tawakkuli da siƙa da Allah yake da Annabi yake da shi ga Allah, amma sai da ya bi asuba. Wato sabuba bin su malaman tauhidi ba sun yarda cewa ba a rigima da su a wajen cewa ɗan adam ya bi sabuba. Kana da shago a kasuwa? Na'am. Akwai kayan da mutane suke buƙata? Na'am, akwai. Ya za a yi ka sayar? Sababin ka shine ka je ka buɗe shago. Dukkan kayan ka in ka rufe shago ka kwanta a ɗaki ba mai saya. Kuma yana da kyau. Saboda haka sai ka bi sabubba. Akan wannan bin sabubba, ba dan laccar ba abin nan ba ne akan matasa, ba akan matasa za a yi ta ba. Da na farfaɗi wasu abubuwa. Bin sababi dole ne. Wasu ku suna zama suna jira, ba su kama hanyar da za su bi rayuwa kyakkyawa.
Abu uku ne a rayuwa ya kamata ka kula da su: da addini, da ilimi, da sana'a. In ba ka da su, kawai kai bawa wani ne. Waɗannan sabuba ne na kyautatuwar rayuwa, wato a cikin sha'anin rayuwar ɗan adam. A hijira, abu na biyar shine al'ukuwa wal wuhda, yan uwantaka. Mun ga yadda annabi ya dasa yan uwantaka a tsakanin sahabbai, suka so juna, suka ɗayanta safunsu, suna magana da murya guda ɗaya, duk inda suka fuskanta kansu a haɗe ne. Wannan ya ba su cin nasara. Darussan da suke cikin hijira yana daga cikin abin da musulmai yanzu ya kamata su kula da shi, wannan zai ba su nasara. Abu na shida shine ta haƙiƙul ubudiyya. Hijira ta zo ta koya maka darasin cewa tabbatar da haƙiƙanin bauta ma Allah. Annabi ya bauta ma Allah, ya riƙe Allah, yana ta bauta masa da ibadarsa, yake tawassuli da wasu abubuwa, har ma in wani abu ya dame shi, ba abin da yake farawa sai sallah. Zai je sallah don Allah ya sauƙaƙa masa al'amari. Da yawa daga cikin mun nan yanzu, dan ya rasa kwabo ko kuma ya samu damuwa a cikin rayuwa, abin da ya iya shine ya zauna a bakin titi ya ta surutu, ko ya hau TikTok ɗinsa ko Facebook nashi ya ta surutun banza. Da sallah raka'a guda biyu kai tawassuli da ita kace Allah wannan buƙatar a biya mun, da an biya maka tuntuni. Amma ba za ka ji wannan ba, ko da na faɗa maka yanzu, dan in an jima mai an tashi surutun za ka yi kai yayin an fita ma a dinga cewa yau kuma ya zo, wallahi yanzu muka taso daga wurin, ya ce kaza, ya ce wannan shine abin da ba wai aikin ba ne ya dame ka yanzu. To dole ka yi riko da ka tabbatar da hakikalin ibada, za ka ci nasara. Na bakwai a cikin darussan hijira shine wato alhajatu ila alhilmi. Shi alhilmi ya wuce haƙuri. Bayan haƙuri akwai juriya, bayan juriya akwai dauriya, bayan dauriya akwai dogewa, kudura. So annabi ya yi amfani da wannan, duk abin da ake yayi haƙuri, kuma ya san da juriya, kuma ya daure, kuma ya doge akan abin da yake bai daina ba. Ba wai kai yanzu kawai in ya zama to ya abudullah ana hafin ba ne, in kana bauta ma Allah ka samu abin da kake so ne, in baka samu abin da kake so ba sai ka ce sallar ma ba za ka zo ba, gara ka yi ta a gida. Da yawa wasu haka in ya samu kuɗi a gan shi a masallaci, ko in ya samu biyan buƙata. A'a, kar ka yi ibada da wannan. Ka bautata ma Allah da haƙuri da juriya, ko da rashi ko da akwai, ko da lafiya ko babu, da juriya da komai. Waɗannan su ne abubuwan da hijira take koya mana. Kuma gaskiya ratse muka yi, ba shi ne abin da za mu yi magana ba. Kuma ina fata za a yafe mun don na yi ratse, an samu sakin layi. Yanzu zan koma kan topic ɗin da aka ce a yi magana a kansa. Shi ne me? Shi ne ta yaya za a fita daga fitina. Wani mai rubutu ya yi rubutu yana cewa tanawwa'atul fitan fi hadha zaman. Fitina ta zama nau'i nau'i a wannan zamani, wanda kuma ita fitina da Hausa ma sunanta fitina, amma wasu malamai suna kallon fitina ne abin da idan duk yadda ka nemi kai masa fassara, wato sai ya kasa baka ma'anar, kuma gashi abin ya dame ka. An yi lokuta, Allah sauke, da in za ka shiga masallaci sai an maka caji. Mai yin wannan da yake sakawa masu la ilaha illallah misali bom a masallaci ko a kasuwannin ko a wasu gurare, wanda zai yi wannan aikin kuma ya yi kabbar, idan kafiri ya zo wanda bai taɓa musulunci ba zai shiga musulunci, me zai ce masa? Ya ce ka ce la ilaha illallah. To ya ga bayan la ilaha illallah har da Allahu akbar ko babu? Gama ya aka yi sa maka ko fitina ce. Idan ka kalle ta zaka ba shi fassara, laifin mai ka masa? Ya yi kira baka yarda ba, ya gaya maka gaskiya baka karɓa ba, ba ka yin addini ne. To amma wani dogaro zai iya ya saka maka wannan abu ya kashe ka? Fitina ce. Wannan ita ce fitina. Duk inda ka zo zaka ba ka fassara, sai ka ga mai aiki dan ya tada fitina, sai ka rasa menene ya dogara da shi dan ya yi fitina. Wani abu ne a dalilance, a shar'ance, Wanda zai bayar na cewa ya halatta wannan fitinar sai ka rasa. Kuma ga shi yadda yake bai daina ba. Wannan ita ce fitina. Ko fitintunu sun yi nau'i nau'i a wannan zamani. Mala ya ce wa kasura, sun ma yawa. Fitintunu ba mu san adadinsu ba, sun yi yawa. Kaɗan daga cikinsu, kafin mu faɗi mafita, dole mu ƙirga su mu faɗi wasu daga ciki, ba dole ne mu faɗi dukan ba. Wa minha, daga cikin fitinar da ta samu al'ummar musulmi a yanzu, ma huwa fil aqaid, abubuwan da suke fitowa a aqidu daban-daban a yanzu. Wannan ba karamar fitina ba. Wani aqidarsa ya kafirta ka, an gane? Wani aqidarsa kuma a cikin aqidarsa yana ganin ya sha giya ma halal, kuma da sunan musulunci. Duk ana samu, duk an same su a nan ƙasar. Daga cikin aqidarsa ma da yake kallo, yayi zina ma da yar mutane halal. Wani daga cikin aqidarsa yana kallon cewa ya tsare hanya ya saci dan adam ya shiga daji kuma ya kabbara a bashi kuɗi, kuma yana ganin kamar akan daidai. Aqidarsa sai haka, ko abin da ya kudurce a ransa. Wani aqidarsa kawai shine ya zubar da jini. So waɗannan fitintunu in ka ɗauki guda ɗayan nan ta damu al'umma gaba ɗaya ko ina da wani aqidarsa shine ya kawo muku shubuha, ya ɗora ku akan dokin kara a cikin ruwa. Kawai duk wanda ya zame ya faɗa shi ya jiyo, shi ma abin da yake faɗa bai da haƙiƙa. So duka waɗannan sun samu cikin al'umma, fitina ce. Daga ciki fitinar da ta samu al'umma, wa minha fitanul mafahim wal ahwa wal afkar. Akwai fitintunu na fahimta kala kala daban-daban. Duk da cewa an san cewa magabata suna da fahimta iri daban-daban akan nusus na Alƙur'ani. Domin ko tafsiri na Ibnu Kasir ka buɗe misali shi kadai, balle ka ji da sauran tafasir, za ka ga cewa kalma guda a cikin Alƙur'ani sai a ce maka ɗan Abbas ya ce kaza a kanta. Fahimta ce. Sai ga an ce maka ɗan Mas'ud ya ce kaza, a ce maka wani ya ce kaza. Wani lokaci sai ga akan kalma guda an samu aqwal wajen kusan shida ko bakwai. To su sun zauna lafiya, amma mu yanzu saɓanin irin waɗannan abubuwa ba su barin mutane su zauna lafiya, saboda mutanen sun yi daban da waɗancan, waɗancan daban kuma mu daban. Su kuma magabata da abin da suke faɗi shi ne ba ka iya zamantowa nagartacce sai da abin da na farkon suka zama nagartattu. Idan baka zamanto haka ba, to zai yi wahala ya zamanto cewa abin da kai ya zama akan daidai. To wannan fahimtar daban-daban ita ma kanta tana zame ma al'umma wani fitina na daban. Sannan akwai ahlul ahwa, masu son zuciya. Za a ga mutum riba zai ci, amma inda zai samu kuɗi zai ce ma zai. Kamar yadda wani malami ya yi wa'azi cewa mutane su daina sayan abinci suna ɓoyewa domin su wahalar da al'umma, annabi ya hana. Sai wani kawai shi kuma yake cewa duk da haka dai mun samu kuɗi. Kaga shi iya bai muka zake ne ya samu kuɗin. Son zuciya ne kuma ba wani abu. Ya sani duka abin da ya yi nan ba daidai ba ne, amma dai son zuciya ba zai bar shi ya karɓi gaskiyar ba. Na haka wannan ya faru cikin musulmai da yawa, suna tawilin abubuwan da suke so domin su kare muradinsu na biyan bukatunsu. Saboda haka har zanci za ka ga ana jawa ba a mahallinsa ba. Nassin hadisi za a zo a dora ba a mahallinsa ba, saboda kowa yana ƙoƙarin sai ya gina son zuciyarsa da wannan abu. Wannan shi ma ya damu al'umma, fitina ce. Al-afkar, munanan tunani, waɗanda su ma waɗannan tunane-tunane, wani fitinarsa shine ya kawo fitina a cikin al'umma, ya kawo fitina a cikin ƙasa, ya tada hankalin mutane. Irin tunaninsa kenan. Akwai wasu mutane su ba su buƙatar sai an zauna lafiya, haka su suke a cikin al'umma. Ko da babu abin rikici, to sai ya nemo musu ya sa wa mutane dan a ta musu. Akwai su ko? Ko babu? Suna nan. Ko babu wani abin da zai zubar da jinin mutane ko ya tada hankalin mutane, ana zaune to sai ya kawo musu. Kuma musun zai yi ta jayayya akan abin da ya san ba gaskiya ba ne.
Saboda buƙatar sa kenan, inna sa'yakum la shatta. Daban-daban kuke wajen ayyukan kuma daban-daban ne. Wannan kuma suna daga cikin fitintunu da yanzu al'umma wato ta samu kanta a ciki. Wa minha fitanul mal wa dunya. Daga cikin fitinar da ta dawo mutane yanzu ita ce fitinar kuɗi da kuma fitinar duniya. Fitinar kuɗi shine kowa yana son sai yayi kuɗi. Kowa yana son kuɗi. Haka ne? In akwai wanda baya so ya ɗaga hannu ku gani. To babu kenan. Wato yanzu dukkan ku kuna son kuɗi. La hawla wala quwwata. To wannan soyayyar ta karkasu gida-gida. Akwai wanda soyayyarsa ba ta barin sa yayi haram. In ya je neman kuɗi sai yayi halal. Wannan shine imanin da yake da shi. Dan haka duk yadda za a yi ka zo masa da shubuha da abin da yake na haram ko a cikin kasuwancinsa ko a aikinsa, ba zai yadda ya karɓa ba sai abin da ya zama halal. Akwai wanda kuma ko yaya za ka yi in dai kuɗi ne to ya same su kawai. Wasu ma cewa suke halal shine abin da ya shiga hannunsu. Yanzu in ba haka ba malam, ya za a yi a ce a irin wannan lokaci da wasu mutane suke kama mutane su shiga daji kuma su yi ciniki a ba su kuɗi. Wanda ya yi wannan aiki ya kashe ya karɓi kuɗi, ya karɓi kuɗi ya kashe, duk yana yi. Sannan ya ce ka kawo akawun, kuma kai yanzu sai ka ba da akawun. Ana yi? Tambayar ku nake. Ba a yi ko? To ku kuka ce ana yi. Ba ku ba ne? Ku kuka ce ana yi, kuna da shaidar ana yi? Ya kuka shiru? Ai magana za ku yi aiki. To, na ji wani yana cewa, na je shan mai yana ta surutu yana cewa, ana cewa wai sun tsora akawun ɗin. Kuma ce mun yake, na tambaye shi na ce an samu, ya ce akwai wanda suka samu. Ina shan mai a gidan mai yake wannan magana. Wai mutanen da suke kama mutane a daji suna cewa ga kuɗi baya da za su yi da su, saboda haka ka kawo akawun ɗinka sai a saka maka. Allah ya saurara. Da kuma dan son kuɗi mutum za ka ga ya shiga fitinar dukiya ta sa mu mun bar littafin Allah, ta sa mun bar shari'a na addini, ta sa wasu daga cikin mu sun yi abubuwan da ba su kenan ba. Fitina ce. Daga cikin fitinar da take damun al'umma har yanzu ita ce wato fitanul furqa wal khilaf, wato fitintunun ƙungiyoyi da na addini da ba na addini ba, da saɓani da wane ne. Yanzu kun ga haka kawai wani sai ya kafa ya tuttuki wata kabila, ko wanda ai kabila ba a zarginta, amma ɗaiɗaikun mutane suna iya yin laifi daga cikin ƙabilu, amma ba daidai ba ne ka caccaki kabila, ka ware wata kabila ka rinka zagin, ka rinka faɗa dukkan wanda ya fito a wannan ma'abocin sharri. Yanzu a Qurayshawa ba su ne dai Larabawa ba wanda aka ce kuma ita ce mafificiyar kabila a cikin Larabawa, amma ba a cikin da aka samu Abu Jahal ba, ko ba a cikin ta ba ne? Kuma a cikin ta aka samu Muhammadu Rasulullah, ko ba a ciki ba ne? To shi kenan duk sai ka haɗa wannan kabila ka ɓata ta, ba daidai ba ne. Wannan fitanin furqa din yana nema ya tasiri wajen iza wutar raba ma kan ƙasar nan daga maganganun mutane. In banda Allah ya ƙi kuma ba ma son ya yadda ya bar dai ƙasar a haɗe a haka. In banda Allah ya ƙi, amma irin abubuwan da ake faɗa akan wasu ƙabilu da yadda ake caccakar su da ɓata su, munin ya kai muni. Wannan fitina ce babba wanda ita ma tana cikin wannan ƙasa, tana cikin wannan al'umma. Al-khilaf, sannan fitina ta saɓani a addini. Wannan masallacin kaza ne, wannan mutanen kaza ne, waɗannan yan kaza ne, waɗannan su kuma yan kaza ne, yan kaza ba sa yarda da kaza, yan kaza su ma ba su yarda da kaza, wane ne baya yarda da kaza, wani baya sallama da wani, wani wane ne baya yi. Duk kuma waɗannan kowa ka zo ka tambaya, me littafin ka? Alqur'ani. Waye manzanka?
Muhammadur Rasulullah. Ina kake zuwa aikin hajji? Sai a gaya maka Makka, ko da yana da wasu gurare da yake zuwa. Amma dai waɗannan abubuwan sun haɗa. Ina ne alƙiblarka? Dole waɗannan. To amma khilaf ɗin ya zo ya yi tasiri, ya hana mutane su fahimci ma abin da yake gabansu na matsalolin abokan gaba a duniya. Yau mun shagaltu da wasu abubuwa 'yan cikin gida, amma 'yan waje kuma suna harbin mu da kibiyoyin da ba ma iya zarewa. Haka ne ko ba haka? Saboda an samu khilaf, ba a samu haɗin kai da fahimta ba. Daga cikin fitinonin da suke damun mutane shine tasallutul a'da'u al-islam ala ummatil islam. Tasalluti da aka samu na maƙiyan musulunci suka yi tasalludi akan al'ummar musulmai, wanda su ba su da alheri kuma ba sa nufin su kawo wa musulmai alheri. Duk shawarar da za su yi da duk abin da za su yi muku ko taimakekeniya da dukkan wani abin da za su yi, ba za su taimaki al'ummar ta ɗinke ta zamanto abu guda ta yi ƙarfin da ake da buƙata. Sai dai a raba can, a raba can, a ware wancan ɓangaren a yaƙe shi, a ware wancan ɓangaren a kashe musu, a ware wancan ɓangaren a karya musu tattalin arziki, a ware wancan ɓangaren. A'da'ul Islam, wannan fitina ce babba wanda ta shafi tattalin arzikin mutane, ta shafi haɗin kan al'umma, ta shafi kan haɗe ƙabilanci, ta shafi dukkan wasu ɓangarori na rayuwa. Saboda tasalludi na maƙiya, maƙiya musulunci, maƙiya al'ummar musulunci, su ma wannan babbar fitina ce. Wa min alfitan, yana daga cikin fitintunu allati futihat ala nas, wacce ita kuma yanzu aka buɗe ta akan mutane, ma tabussuhu wasailul ittisal al haditha min anwa'il fasad al aqdi wal akhlaqi. Yana daga cikin fitinar da yanzu aka buɗe akan wannan al'umma shine abubuwan da ake yaɗawa a kafafen da ake kira ko sadar da zumunci ake kiran su. Haka ne? Kafafen sadar zumunci? Na. Haka za a kira su? Na. Yau haka ake kira ko da ba haka abin yake ba, kuma ko da ba haka ya dace a yi ba. Domin ana sa ma abu suna wataƙila bai dace da shi ba, amma sai a ta kiransa a haka. Kowa dai ya gane abin da muke nufi na cewa abubuwan da aka buɗe yanzu a kafofin waƙa ko kafofi na intanet wadda aka buɗe ma al'ummar musulmai kuma suka shige ciki. Yanzu idan kana son ka ga ana zazzagar mutum, ana zagin shi, ana ɓata shi, to ka shiga Facebook ko ka shiga TikTok ko ka shiga wasu abubuwa iri dai daban-daban waɗannan kafafen. Fitina ce babba wadda da ya kamata a ce ta zama sanadiyar mutane su ɗaukaka addini da ita. Tunda kafa ce mai iya kaifi guda biyu, ko dai ka yanka da ita ko kuma ta yanke ka. Ɗayan biyu ne zai faru. Amma irin abubuwan da yake faruwa yanzu idan kun duba, hatta wasu abubuwa da suke faruwa, kamar masu aiki da wannan kafafen su suke ƙara ƙarfin abubuwa, su suke ƙara saka tsoro a cikin mutane. Ibn al-Qayyim yana faɗa, yana cewa idan baka iya da'awa ba, to kai zaka gina abin da kake korewa wato a da'awa, ka girmama shi, ka bashi ƙarfi. Yanzu abubuwan da suke faruwa, ka ga mutum shi ba abin nan ba, amma shi yake sanar da mutuwa ta wani, bai da dangantaka da wanda ya mutu. Accident za a yi, kawai sai ya zo, madadin ya ceci ma waɗannan, sai ya ɗauki hoton ya cilla a duniya. Yanzu kai kake ba da sanarwar mutuwar wani, ina iyalansa, ina danginsa, ina abokan arzikinsa, ina duk ƴan uwansa? Wani ma sai dai ya gani akan wani. Kuma yanzu ya kai ma matsayin a ci amanarka, a kira ka a waya kuma a yi recording. Ka sake kai ta surutu a yi recording. Kuma kamar ma 'yan social media, idan ka kalli wasu daga cikinsu, mabiya kawai kamar ana neman menene sharri a yaɗa. Sannan zukatanmu kuma sun dawo ba su da abin da suke son su yaɗa sai sharri.
Yanzu da za ka rubuta a shafinka ka ce mutane su rinka sallar walaha daga ƙarfe 9, raka'a biyu ko raka'a huɗu, sallama guda biyu, Allah zai baka kaza da kaza, zai baka albarka, zai yi ma kaza kaza, sai ka cilla shi, ka jira ka ga yadda za a yi comment. Da kyar ka samu masu comment din akan wannan, sai ka yi sa'a. To shi kenan ka dawo kuma limamin da ya rubuta wannan ya sake, ka ce an same shi da sata. Yanzu kai ka cilla wannan, ka ga kuma bala'in comment yanzu. Haka ne? Mai kenan? Kuma wani abubuwan da an basu da mu, hatta waɗanda suka kago suka zo da sauransu, ba irin wannan tafiyarwar suke tafiyar da shi ba, ba ta waɗannan hanyoyin suke tafiyar da shi ba. Kai kuma da ka samu dama ta musulunci, yadda ga kafa ta zo yadda za a ka yaɗa aƙidu masu kyau, ka yaɗa halayya nagartattu, ka ɗora mutane akan abin da yake gaskiya, wai ba za ka yi ba, abin da kake bi shine sharri. In ka ga shagon wani ya ƙone, shikenan sai ka ɗauko hotonsa sai ka ɗora, ka faɗi wasu munanan maganganu wanda da can kun yi da shi, saboda ka samu masu comment. Wani har tsiraici yana idan ya samu followers. Followers to what? Idan ka samu followers zuwa ina? To jahannama ko to aljanna? A ni dai ban ce to jahannama ba, ba dai tambaya nake. Irin waɗannan abubuwa da ake yin su duka su kafofi ne waɗanda su ma fitina ce a cikin wannan wato al'umma ɗin. To idan waɗannan fitintunu da na ambata dukkan su fitina ce, Allah ya sauke. Menene mafita? Wani mai magana yana cewa, na san dai ba mu da lokaci mai tsawo. Wa kama ƙila, kamar yadda ma'abota magana ko ma'abota magabata suke cewa, la tas'al amman halaka kaifa halaka. Idan kaga mutum ya halaka, ka daina zuwa kana masa interview, ce malami ta ya aka yi ka halaka ne? Ka daina masa wannan. Ya ce la tas'al amman halaka kaifa halaka. Kada ka tambayi yadda mutum ya halaka, ta yaya ya halaka. Walakin sal man naja kaifa naja. Abin da ya kamata kai shine ka tambayi wanda yake kan shiriya ya tsira, ta yaya ya tsira, dan kai ma ka bi hanyar. Amma idan kana tambayar wanda ya halaka, in ya gaya maka hanyar bi za ka yi, mai amfanin ta ka tambaye shi? Duk wanda ka gani ya halaka, ƙoƙari za ka yi kawai ka dora shi akan me? Akan hanya ta daidai. Idan ka ga mutum ya tsira yana aikata ayyuka nagartattu, to a wannan ka samu ka tambaye shi, malam ta yaya ake kaza, ta yaya ake kaza, ta yaya ake kaza, domin ka amfana. Wannan shine abin da ya kamata. Kada ka tambayi mutumin da ya halaka kai yaya aka yi halaka. Mana ya ce wani wa zalika li kasratil halikin, saboda halakakkun sun fi yawa. Allah ya ce wa qalilan ma tashkuru walakin akthar an-nas la ya'lamuna ko la yashkurun. Qalilan ma tashkuru, kadan ne suke godewa. Qalilan ma tazakkaru, kadan ne masu wa'azantuwa, kadan ne masu imani. Aksaran nas la yashkuru, mafi yawan mutane ba su godiya. Aksaran nas la yu'minun, ba su imani. Aksaran nas, yawan mutane ba su ɗoruwa akan hanyar alheri, saboda masu fadawa cikin fitintunu su suka fi yawa. Dan haka duk wanda kaga ya afka cikin halaka, ba tambayar su ake ba. In ka samu kai masa gargaɗi ya dawo. Amma idan ka ga wani wanda Allah ya saka shi cikin qalilan ma tu'minu, kaɗan ne suka yi imani, kaɗan ne suke godiya, to ka tambayi wannan hanyar da yake bi yake samun wannan shiriyar, domin kai ma ka bi ta. To yau yawancin mutane abin da suka fi nema, ya aka yi wane yi kaza, ya aka yi abin kunya, ya aka yi kaza, ya aka yi afka cikin kuskure. Kawai wannan shi ake ta tambaya. Dan ka tsaya ka faɗi gaskiya, wani zai rinka cewa ba kai ta matse wa kanka, shi ba ta matse masa ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa Ahasiban nas, mutane tsammani suke, an yutraku, za a ƙyale su, an yaqulu amanna, saboda cewa sun yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a jarraba su ba. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce mun jarabci, mun fitini waɗanda suke kafin su. Allah ya ce muka tabbatar da waɗanda suke da gaskiya, muka kuma tabbatar da waɗanda suke ƙarya. Saboda haka abin da za ka yi ƙoƙari ka shiga ciki, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin masu gaskiya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gayyato masu imani. A ko ina kake, kasance cikin masu gaskiya. Kar ka yadda ka kasance cikin maƙaryata. Ka zama cikin waɗanda suke taimakon al'umma. Kada ka zama to cikin waɗanda za su cutar da al'umma, ko da magana, ko da rubutu, ko da wani irin abu. Kar ka yadda a ce ka afkar da al'ummar nan cikin abin da zai cutar da ita. Kar ka yadda. Duk abin da ka san zai cutar da al'umma, kar ka yi. Amma duk abin da ka san zai amfanar da al'umma, ka yi shi. Khairun nas man yanfa'un nas. Mafificin mutane wanda ya amfani mutane. Kowa ya cusa ma ransa zai yi abin da zai amfani mutane, ba zai yi abin da zai cutar da al'umma ba. Idan ka saka ma wannan kanka, to za ka samu taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, innal khuruja min al fitan, fita daga fitintunu, da waɗanda muka ƙirga da waɗanda ba mu kirgo su ba, fita daga cikin fitintunun rayuwa, musamman a wannan zamani, ya taƙallabu asbaban, yana buƙatar wasu sabubba da dama kafin ka fice daga cikin fitina. Yana buƙatar wasu abubuwa masu yawa. Yajibu alal muslim an yaslukaha hatta yanjuwa bi dinihi wa irdihi wa malihi. Yana da yawa waɗannan abubuwa, amma wajibi ne musulmi ya bi waɗannan sabubba domin ya tsaru a cikinsu ta yadda zai tsira da addini, wato addininsa, kuma ta yadda zai tsira da mutuncinsa, kuma yadda zai tsira da dukiyarsa da mutuncinsa har zuwa ga lahira. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama huɗuba yayi, wata irin huɗuba a kuma hajjinsa na ban kwana. Yayi magana, da ya zo yin magana, kafin ya yi magana sai da ya wasu tambayoyi, domin kawai ya ƙara ma wannan abun armashi da girma, da sahabbai su gane girman wannan abu. Ya tambaye su ya ce, yau wace rana ne? Suka ce masa Arfa ce. Ya ce, a wani gari ake? Ya ce a Makka. Suka ce a Makka. A ina kuma? Ya ce akan Arfa. Kafin dai girman abubuwan sun kai inda suka kai. A wani wata? Suka ce masa Zulhijja. Kuma a gomar da yake cewa ranar wuninsa sun fi kowane wuninsa, goma nan na farko sun fi dukkan wunin duniya alheri. Sahabbai suka ce masa a cikin wannan watan. Sai ya ce musu, to ga abubuwa kamar haka. Ya ce, inna dima'akum haram. Ya ce jininku haramun, dukiyarku haramun, mutuncinku haramun. To yau idan ka duba duk waɗannan abubuwan sun dawo ba su da kima. Jinin ɗan adam ake zubarwa saboda fitina. Mutuncin mutum ake shiga saboda fitina. Dukiyar ɗan adam ake kwacewa saboda fitina. Ina abin da Annabi ya wannan magana? Kuma wanda zai yi maka wannan yana da'awar ma addini tattare da shi. Yace haramun ne ka hurmat yawmikum hadha wa fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha. Haramun ne kamar yadda yake alfarmar yau wannan wata, wannan garin naku, wannan watan naku, wannan wunin naku da ya fi kowanne muhimmanci. Haramun. Ka duba malam yanzu yadda fitina ta samu mutane ta insecurity ma.
Wannan fitinar fa yanzu tana nema ne ta ci kowa. Yanzu ta ci janar ɗin soja ko? Ta ci wane ne, ta ci wane ne, ta ci mai sarauta, ta ci waye, ta ci waye. Saboda babu tausayi an ɗebe shi. Yanzu da za ka tuka mota a nan, kana tafiya sai ka buge tinkiya. Idan ka buge tinkiya, in ka tsaya za ka ga ‘yan uwanta sun kewaye ta, sun san abin da ya same ta bala'i. Kuma ko yanka ta za ka yi sai da annabi ya ba ka shawara ka wasa wuƙa dan ta huta ko, saboda tausayi da rahama. Amma ɗan adam yau yake kashe mutum, ya karɓi kuɗinsa, ya ɗanɗana masa musiba, ya sare shi, ya yayyanka shi, abin da dabba ba za ta iya yi ba. Akwai buƙatar fita daga cikin waɗannan fitintinu, dole sai ya tattara wasu sabubba. Sababi na ɗaya, malamai suka ce al-hurubu min al-fitan wa adamu al-wuluj fiha bi an la yata'arrada al-muslim laha wa khasatan inda khifa'i al-amr. Yace gudu, ka guji fitinar. Duk inda ka san akwai fitina ka guji gurin. Wannan zai taimake ka wajen fita daga fitinar. Yanzu da wani abu zai faru, ban sani ba, mota ba za ta faɗi ta kama da wuta, amma sai mutane suna zuwa gurin. Duk da bala'in da Allah ya ce wuta, annabi ya ce wuta makiyar ku ce, amma sai ga mutane sun zo sun tsaya, ba za su gudu wa fitinar ba. Sai ta tashi balbal ta ƙone wasu mutane, sai kuma za a yi ta ɗauka ana ɗora a Facebook. Wata fitinar kuma dukiya nan ko? Ka ga da yadda al'umma take. Wani abu na sharri, yanzu da za ka zo ka hau kan kuras ɗin nan, kawai ka riƙe bututun magana a tsakiyar gari, ka ce ya ku mutane kowa ya ji tsoron Allah, wanda ce ka zama hukunci ko? Amma inda za ka zo ka hau kan kuras ka riƙe abun magana, ka ce ya ku mutane wani ya yi abun da ba shi kenan ba, ku zo mu rusa shi. Za ku mu je. Ko ba za a yi ba? Fitina. A nan ƙasar fa, a nan ƙasar mutum zai yi kururuwa ko a bakin kasuwa wani ya ɗauka masa wani abu, ɓarawo, sai ga mutane kowa fito da kulki da sanda, ɓarawo, ɓarawo, yana zuwa ke sai ka daka masa, wani ma sai ya daka masa, wani ma sai ya daka masa, daga nan ba sa ba sai ya faɗi. Ba ɓarawo muke ɗaure mu gindi ba, amma kai yanzu ka shiga cikin fitina. Yanzu da kai duka kai komai har kuka kunna masa wuta ya ƙone, sai Allah ya tada shi kuma ya tada kai ranar tashin alkiyama. Sai a fara tambayar ka a ce me ya ɗauka maka ne? Kai me za ka faɗa? Ko baka ji tambayar ba, sake mai ta. Bari sake mai ta. Barawo aka koro, an ce barawo kawai ka fito garin ka dubban har ya mutu. Kuka je gaban Allah sai Allah ya tambaye ka nawa naka ya ɗauka. Ka ji tambayar? To ga ya mana amsa. Tunda a gaban Allah ne baka da wayo, baka da dabara, baka da abin da zaka yi, dole ka ce ba a ɗauka ma komai ba. To ya kai ka masa wannan hukunci? Tambaya ta dukiya. Dole kai bayani ko dai son zuciya. Ka gama bayanin da duk zaka yi na son zuciya ne, Allah zai ce maka haka muka faɗa a littafin mu kai. Ba wai ɓarawo muke ɗaure ma gindi ba jama'a, ku gane. Amma dai yadda mutane suke afkawa cikin fitina, kuma dole Allah zai tambaya. Ko ba zai tambaya ba? Zai tambaya. Shi yasa ka guji inda fitina take. Wannan shine matakin ka na farko da zaka tsira daga inda fitina take. Adamul wuluji fiha, kada ka rinka nitsewa duk abin da ya taso sai ka yi magana. A kai shiru kawai. Don magana ka wataƙila ba za ta amfanar da komai ba. Man samata naja.
Haka ne kitabun Shihab ya kawo, yake cewa wanda duk ya shiru ya tsira. Baka ce komai ba, ko da ka tsira. Yau kuma mutane kamar neman abun magana suke. Bi Allah ya ta'arrada al-muslimu laha, kada ka yadda ka bijiro ma kanka cikin fitina. Wa khasatan inda al-fifa, musamman ma a lokacin da al'amari ya zama al'amari ne a ɓoye, baka san kansa ba. Yanzu kawai sai ka ji abu a labarai wanda kila komai labaran shi ma kuskure ya ɗauko. Wannan labarin da shi za ka dogara, kai ma sai ka yi rubutu a kai. Ko kuma haka kawai wani ma ganin ka zai a masallaci kayi nafila kayi shiru, zikiri kake wata kila ba komai kake masa ba, ka ba ɗakin sa ba ne ba kuma ɗakin Allah ne kana zaune. Amma kawai sai ga wannan mutum ba mu gane ba, kullum yana masallaci, an yi ba munafiki ba ne kuwa. Wa ya saka wannan magana? Kana jefa kanka ne cikin fitina wanda in an tsayar da kai a gaban Allah ba ka iya. Jama'a, ina gaya mana, wallahi Allah ba da wasa yake ba. Wallahi bai kawo mu dan abin da muka gada ba wani ake ba, da gaske ne. Da haka mutane su kiyaye. Wal wajibu an yabta'ida al muslimu an al asbab al muwassilati ilayha. Duk abin da ya zama wajibi a kanka shine ka nisanci abin da zai kai ka ga sababin da zai sadar da kai zuwa ga shiga cikin wata fitina. Kuma wa adamul igtirar bin nafs, ka daina yaudarar kanka da kanka. A ai kai ma ka iya Facebook din, kai ma ka iya TikTok din, ka iya wane ne, me ne a ciki, bari kai ma ka rubuta. Daga ka rubuta ka sake, wataƙila a ɗakin ka ne kai kaɗai, saƙon zai fita daga ɗakin ka sai ya shiga anguwar, zai wuce anguwar, sai ya shiga garin, zai wuce garin, ya wuce lokal ɗin, ya wuce state ɗin, ya wuce ma ƙasar, ya shiga duniya. Yanzu in duk mutanen da suka yi comment akan abin da ka faɗa, duk in Allah ya tara ku a filin tashin alkiyama ya ba kai ya aka kai ka ba, ka san dalilin da yasa ka ce kaza a kanka ba ka ba sani ba. Kuna ɗaukar waɗannan abubuwa kamar abubuwan wasa ne. Da yawa wallahi sallar su sai za ta biya. Dama annabi yana cewa rubba musallin la khayra fi, akwai masallata da yawa ba alheri ta tare da su, banda sharri a zukatan su ba wani. Ko ku kiyaye wannan. Dukkan abin da kasancewa zai kai ka ga wannan fitina, to ka nisance ta. Wa man khafa naja, wanda duk ya ji tsoro bai afka cikin fitina ba ya tsira. Wa man amina halak, wanda duk ya halaka zai iya jefa, ya amince zai iya jefa kansa cikin fitina, to wannan ya halaka. Fa idza ra'aita fitnata malin aw nisa'in aw ghayriha min al-fitan fabta'i. Idan kaga fitinar dukiya, fitinar mata, fitinar wasu abubuwa, yanzu duk kashe-kashen nan da ake yi akan me ake yin su? Akan kuɗi. Kuɗi ko fitinar dukiya ke, ko fitinar mata ko wani wannan, ka nisance ta. Malai ce iyaka bai mawaƙin fitan, na ane ka ka nisanci wuraren fitina. Duk inda kaga akwai fitina, ka nisanci wannan gurin. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu da za ta fitar da mutane daga fitina shine at-tamassuku bi kitabillah wa bi sunnati rasulih alaihi salatu wassalam. Riko da littafin Allah, riko da sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Al-i'tisamu bi kitabillahi wa sunnati rasulih kama rawa dhalika an Ali, kamar yadda aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, yana cewa takunu fitan, manzo Allah yana cewa fitina za ta kasance, fitina za ta kasance cikin al'ummar. Kila sai aka ce wa manzon Allah cikin ta, man makhraju minha ya rasulullah, menene mafita idan fitina ta zo ta afku, menene mafita? Qala, sai annabi ya ce kitabullah, wato littafin Allah, cikin sa akwai labarin waɗanda suke gabanin ku, akwai labarin waɗanda za su zo bayan ku, Akwai rarrabewa da dukkan wata rigingimu. Qur'ani zai rarrabe muku, ya faɗa muku dukkan wani abu, ya ɗora ku akan alheri. Abinda dai ake nufi shine lalle fitina, akwai fitinar sha'awa, fitinar shubha. Wani abu ya zo maka halal ne ko abin nan ne, halal ne ko haram. Fitinar sha'awa, sha'awa tana da yawa, nau'i nau'i. Wani mata yake sha'awa, wani yana son sai ya hau mota sai ya saci mota, ko ga sunan dai. Wani gida yake so sai ya cuwa cuwa, sha'awa. Wani sutura ita yake so, saboda haka shubu'a sha'awa ta kenan, wannan zai sa shi ya sata saboda ya biya sha'awarsa. Wani kwaɗayi kawai yake da shi, yana son ya ci nama, sha'awa ta nama, kwaɗayi. A cikin wannan al'umma ne ba mutum yake cin bashin kaza, wallahi, kuma sai ce maka wai biya kazar ma ba zan iya biya. Wai ce sai ka ci kaza, maye ne kai? Ai ba dole ba ka hakura da abin da ka samu ba, ka ci waken ka kawai da kuka, shikenan. In dai halal ne ka gama ayyib. Amma ka ci ɗora wa kanka abin da ba shikenan ba. Wasu akan sha'awa suke cin bashi da har sai an kama su an rufe. Sha'awa, shubuhat, fitinar shubuha ta zo ta samu ɗan adam. Wannan abun halal ne ko ba halal ba? Wani sai ce maka karɓa kawai, larura ce. Wallahi sai ga larura ce. Wannan kasan muna zamanin larura, larura ce kawai, yi gaba da shi. Wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Annabi ya ce wanda duk ya afka cikin shubuha ya afka cikin haram. Wal qital, da kashe kashe. Yanzu wannan shine ma abin da ake faru ake cikin sa a yanzu. Wa kullu anwa'il fitan la tukhallisu minha wala najatu minha. Dukkan wata fitina da ka sani babu tsira a cikin ta, babu fita, illa bi tafaqquh fi kitabillah, sai in mutane sun fahimci littafin Allah wa sunnati rasuli, sai sun fahimci sunnar Manzon Allah. Anan ne za su fita daga cikin shubha da rigima da fitintunu. Wa ma'rifati manhaj salaf al-umma min as-sahaba wa man salaka manhaj as-salihin. Waɗannan su ne kawai hanyoyin da za su fitar da mutane: sanin littafin Allah, fahimtar littafin Allah, fahimtar sunnar Manzon Allah, sanin tsari na magabata daga cikin sahabbai da waɗanda suka tsaru akan tsarin su. To yanzu su ma tsarin sahabbai wasu suna ganin shi anti social, ba wayayyen abu ba ne. Dan haka duk abin da annabi ya rayu a kansa ya ce ɗin nan ana ganin su kamar gidajenci. To wannan da me za ka zo ka shirye da shi? Abu na uku daga cikin abin da zai fitar da mutane daga cikin fitina, الرجوع إلى العلماء الربانيين المعتبرين، هو ضمانة من ضمانات البعد عن المحن والفتن، وكذلك لزوم الجماعة المسلمين. Daga cikin abin da zai fitar da mutane daga fitina shine komawa wajen malamai. Malaman kuma malam ya ba su sifa ce rabbaniyi, malaman Allah da manzansa, ba ƴan tuwa-tuwa ba, malaman Allah da manzansa wanda bautar Allah da bin Allah shine damuwarsu, kuma akai suke. Waɗannan biyayya da shawartarsu garanto ne wanda zai fitar da kai daga cikin fitinar da kake rayuwa a ciki. To amma yau malaman kansu ne musu ake a cikin social media, la'antar su ake. Ko ba da ko bariya aka yi wata kadiya ta za a fito a yi kamar gore ko wasu malamai suka yi ta magana, wani ya fito ya ce yanzu ba manzon Allah ba. Amma kuma sai da aka fita aka gane matsalar ko kamar an gane matsalar a wancan lokacin, an gane ko? To ai ba zai yi wanda ya karanta wani abu na Allah kuma yana practicing ɗinsa, dole kai da ba karanta ba kuma a ce za ku zama to ɗaya, zai wahala. Hal yastawi alladhina ya'lamuna Wallazina la ya'lamun, ai ba su zamantowa ɗaya. Hanya ta huɗu, an fara kiran sallah ko? Wa min asbabin najati min alfitan, yana daga cikin sabubba da suke fitar da mutane daga cikin fitina, ila irayati da'awa ila Allah. Dole ya zamanto cewa kiran mutane zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah, zuwa shiryar da su ga rayuwar manzon Allah da abin da sahabbai suka rayu. A rinka kiran mutane gurub gurub, ana wayar musu da kai da abin da annabi ya faɗa. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo sauƙin fitina, yana daga ciki. Shi yasa ban sani ba ko gwamnatoci ba su iya fahimtar malamai ko ya ne ba za su. Sai su ta kallon kai wani abu, a rataya maka wani suna ɗan adawa, shi kenan sai a manna maka wani. Shi duk abin da aka yi sai ya ce kaza, ya ce kaza. Nema ake a tseratar da kai. Wanda a yanzu ba zai yi wani mutumin da ba addini zai karanta wa mutane ba, siyasa zai yi, ya zo ya tara irin wannan al'umma kuma ka ji an yi tsit a wannan gurin. Addini ne kada zai yi wa mutane wannan. Kuma shi kansa malami ba ƙoƙarin sa ba ne, addinin ne kawai suke so, shi yasa suka saurari wannan. Da wata maganar za a yi wanda ba wannan ba, to za ka ga hargowa ta tashi. A sai kenan yaɗa addini da ɗaga addini da kiran mutane su yi aiki, su yi rayuwa irin yadda manzon Allah, su bi manhajar na alqur'ani, su bi tsari na alqur'ani da tsarin sunnar Manzon Allah da tsarin sahabbai da suka gabata, yana fitar da mutane daga cikin fitina. Abu na biyar, wa kadhalika al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Hani akan mummuna da kuma umurni da kyakkyawa. Duk annabawa da Allah ya turo su in sun kai nawa, wannan shine babban aikin. Na ƙarshen su shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, rasulan yatlu alaihim ayat, manzo ne wanda yake karanta ayoyin Allah akan mutane, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine aikin su. Da al'amru bil ma'ruf kasuwanni suke kyau, da al'amru bil ma'ruf mulki yake yin kyau, da al'amru bil ma'ruf gidaje suke yin kyau, da al'amru bil ma'ruf al'umma take yin kyau. Ana kuma mummunan aiki yake sa ƙasa ta yi kyau, ta yi arziki, ta yi tattalin arziki, ta yi ƙarko. Hannuwa daga mummunan aiki yake sa gidaje su yi kyawu, su yi ƙarko, su yi abin da ya kamata. Hannuwa daga abin da Allah ya hana yake sa kasuwa ta yi albarka. Hannuwa da abin da Allah ya hana yake sa al'umma ta zama tona nagartacciya. Don haka ɗaya ne daga cikin abin da zai taimaka wato wajen fitar da mutane daga cikin fitina. Duk wanda ya ga mummuna ya hana. Amma babbar matsalar ku yanzu, ko wani ne ya zo musulunta, in ba sa'a ba sai ku riƙe shi kuna jiran liman ya zo. Shi kuma liman ya zo an ce ga mai musulunta, kawai ce masa zai kace la ilaha illallah. To kai yanzu faɗa wannan ne ba za ka iya ba. Ku lakana masa kalmar mana kawai, in ya ga dama liman in ya zo in akwai wani bayani da zai yi. Amma sai ku yi ta yawo da mai neman musulunta a cikin garin, kuna neman malamai. Daga an ga wajen malam, ya za ka musulunta? Musulunci shine mi kauya ga Allah, ba za ka yi komai ba sai abin da Allah ya ce, ka yadda? Eh, na yadda, sai la ilaha illallah, shikenan ba. Sayyidina Abubakar lokacin da ya karɓi la ilaha illallah a wajen manzo Allah, wallahi shi ne in iya ilimin sa kenan, banda wannan bai san wani abu ba a wannan lokacin a addini, wannan kawai ya sani. Sai ce manzo Allah ce, ya Rasulullah, ka umurce ni in gaya wa mutane na ma. Shikenan ya je ta gaya wa mutane sa. Shi yasa mai littafin nan ma za kaddamta da dinin Allah, mai ka gabatar ma addinin Allah kai a rayuwa, wace gudumawa ka bayar wa addini a rayuwarka musulmi. Mai littafin ya kawo wannan kisar, ya ce tun daga na farko har zuwa na ƙarshe duk wanda ya musulunta Abubakar yana da kamisho a ciki. Amma kai yanzu sai a zo ana musulun ana neman wai abu na shikenan sai ku ta nema. Wallahi ba zamanin ba sai a ce to kai haƙuri sai gobe. Haka kuke yi. Al'amru bil ma'ruf yake gyara al'umma ba.
Da ka je za ka ga wani ana sabon Allah a cikin gidansa ba iya hanawa, sai zunubin ya tashi ya lalata gidan, sai ya rubuta takarda wa masu tafsiri ya ce a taya shi da addu'a ko ɗansa ya fanɗare. Kana kallo yake zunubi baka hana ba, rashin hanawanka shi ya cuce ka yanzu. Jama'a, al'amru bil ma'ruf shi kadai yake gyara al'umma. Shi yasa Allah ya zabi annabawa ya ce su je su yi, duk yawan sunan abin da ya dora su kenan akai. Kuma da Allah ya ce muku kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, dan me ne kuka zama to mafificiyar al'umma? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Shikenan ba. Walau amana Ahlul kitabi, har Allah ya ma ce wa mutanen littafi su ma da hakan suka yi, lakana khairan lahum, da fi musu alheri. Na'am, al'amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar wa tahqiqul wuhda al-islamiyya. Kuma duk abin da zai yi ƙoƙari za a samu ya haɗa kan al'umma, ya mayar da ita safu guda ɗaya, to kowane musulmi ya aikata shi. Wannan yana rage fitina a cikin al'umma. Duk abin da zai sa al'umma ta zamanto ɗaya, to kai ƙoƙarin ka ga cewa kai, kar ka kawo abin da zai raba kan mutane. Ko da ko wannan abin shari'a tana son tana yin sa ko ta yarda da shi. Kamar misali yadda aka tsaftace masallacin nan, kawai saboda annabi ya ce ana sallah da takalmi, sai ka zo kace za ka shiga masallaci da takalmi nan, sai kawo mutane sallah da takalmi. Rikici ka kawo ko haɗa kan mutane ko raba kan mutane ka zo? Za a samu masu bin bayan ka ko za a samu kuma waɗanda ba za su yi bayan ka ba. To yanzu wannan aikin da kai ya raba kan al'umma. Haɗa kan al'umma kuma shine wajibi, ba ka raba kanku ba. Ai mun ga yadda Annabi Haruna ya bari ana bautar gumaka saboda al'umma ta haɗu. Ko Annabi Musa da ya dawo ya samu suna bautar ɗan marike, ma mana aka mai ya hana ka, me yasa baka hana su ba? Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il. Yace kawai ina jin tsoron kada in na yi zan raba kan mutane, wannan yasa na yi shiru. Yanzu ka dawo sai mu san abin da za a yi. Amma kai yanzu duk abin da zai kawo mu al'umma rikici shi kake kawo, duk abin da zai raba kan mutane shi kake kawo. To dole ne ku haƙiƙantar da abin da zai haɗa kan al'umma, za ku fita daga cikin fitina. Yanzu ko wannan abin da ake mana, rashin haɗin kanmu ne a arewacin ma ya jawo mana wannan matsala. Ba haka ba ne? Ba mu da haɗin kai. Duk wanda ya zo zai jagorance ka, raina shi kake, ka zazzage shi, ka ci mutuncinsa, ka yi rubutu. Wancan shi kuma ba ruwansa, tun da kuma rabu zai azabtar da ku. Ba dai shi ba ne. Wal ukhuwatu diniya, kuma ku yi haƙuri da ƴan uwantaka na addini. Duk inda saɓanin ku ya kai, to la ilaha illallah ta haɗa ku, kuma ita kadai za ta iya saka aljanna. Inda mun ga hadisin, abin nan, hadisin Waraka, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a zo da wani mutum, dukkan munanan ayyukansa an gwada su suka yi yawa, zai tafi wuta. Allah ya ce masa, me kake da shi da za ka gabatar? Ya ce bai da shi. Amma Allah ne zai masa white paper, ya ce masa ka faɗi la ilaha illallah, ka kuma gaskata ta, dan wannan za mu cetar da kai. Ya jama'a, dole ne a samu haɗuwar kan al'umma. Sa'annan kuma banda wannan, wal hazru min al furqa wal ikhtilaf, a nisanci duk abin da zai wargaza wannan al'umma yayi daidai da ita. لأن الله بعث نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق. ومن الله يقول النبي da addini na gaskiya da shari'a, kuma annabi ya isar da wannan sako. Da saƙon da annabi ya isar ne aka buɗe wasu zukata rufaffu suka zama buɗaɗɗun zukata masu alheri. Da saƙon da Allah ya turo annabi ne ya buɗe wasu kunnuwa da kurame ne ba sa jin Allah, suka fara sauraron Ubangiji. Wasu idanu ba sa ganin ayoyin Allah su yi imani, da saƙon annabi aka buɗe idanuwan su suke kallon ayoyi. Da annabi da shiryar da Allah ya bashi da kiran da yake yi, da su ne aka shiryar da al'umma daga bata. Allah ya shiryar da su zuwa ga mafi kyawu, wato shirya, ya kuma tseratar da su daga dukkan wata bata. Annabi kuma ya ce ya bar mu akan wannan hanyar. Saboda haka dole mutane su yi wannan. Har ma annabi ya siffanta, ya ce fa daren wannan hanyar Yanda ka san wurin ta haka wajen hatsi haka yake. Yace ba mai karkacewa akan ta sai halakaki. Saboda haka al'amru bil ma'ruf yana da guduma wajen cire mutane daga cikin fitinar da suka shiga. Na shida, ba akwai lokaci ya ko? Na ba wanda ya sa ku, ni dai ba ni ya sa ku ba, mun gayyace ni kuma dole a ƙyale ni. Ku ƙyale ni sai na gama abin da zan yi, saboda ni da sarki yanzu ana. Ayi haƙuri a gurguje. Na shida aka ce addu'a, ita ne addu'a, kai ta roƙon Allah ya raba ka da fitina. Kar ka yi wasa, wannan zamanin da ake ciki fitintunu, kai ta addu'a. Ja'a fi sahihi Muslim, wato ya zo daga cikin sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ta'awwazu billahi min al-fitan, ku nemi Allah tsari daga fitintunu. Kowa ya nemi ya rinka ta'awuzi Allah ya tsare shi daga fitina. Ma zahara minha wa ma batan, fitinar da ta bayyana a fili da wacce ta buya. Akwai fitinar da yanzu haka baka santa ba kuma tana nan. Wacce kake gani din wataƙila wanda ta buya ta fi wacce kake gani. Tunda kana da abokan gaba kafirai. Shi kuma Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suka ɓoye a ransu ma ya fi wanda suka bayyana maka. Da haka kai ta roƙon Allah ya tsare ka. Wa allamana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya sanar da mu an nata'awwaza fi duburi kulli salatin min azabi jahannam. Annabi ya sanar da mu cewa mu rinka neman tsari a gurbin kowace sallah daga wutar jahannam. Wa min azabil qabr, ya ce mu nemi tsari daga azabar kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamat, annabi ya umurce mu da mu nemi tsari daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Fitina ta rayuwa da yanzu ga ta nan. Fitinar mutuwa kuma shine ranar mutuwa wani abu ya zo ya gitta maka kama ka mutu ba imani. Allah ka tsare. Wa min fitnatil masih Dajjal, kai addu'a Allah ya tsare ka daga waɗannan abubuwa. Abu na bakwai jama'a, daga cikin abin da zai tseratar da mutane daga fitina, al-ilm, shine ilmi. Wal ilmu alladhi naqsiduhu wa na'anihi huwa, abin da muke nufi da ilmi da abin da shari'a take nufi da ilimin da za ka yi, al-ilmu shar'i, ilmin shari'a, littafin Allah, sunnar Manzon Allah, abubuwan da magabata su, waɗannan su ne ake son ya zama wajibi ka san. Wal ulama hum qadatul umma, malai malamai su ne jagororin al'umma, allazina yaqudunaha ila al-birri al-aman, suna waɗanda suke jan mutane zuwa ga bin Allah, kuma suke jan mutane zuwa ga samun aminci a cikin ƙasa. Allazina ya'lamuna ma anzalallahu fi kitabi, waɗanda suka san abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa, wa ma ja'a an rasulihi, da kuma abin da ya zo akan daga wajen manzansa. Fa yuballighunahu lil umma, suna isar da wannan abun zuwa ga al'umma ne kai tanju min al-fitan, domin mutanen su tsira daga fitina, wa taslimu fi awqatil mihan, kuma su kuɓuta a lokacin da fitina ta taso. Ba za a kuɓuta ba sai da waɗannan hanyoyi. Da yau jama'a ilimi na addini ma ya zama wani abu daban. Wani ma yana ganin in ya bi liman kawai kamar ya taimaki liman. In wani ɗan saɓani ya faru, idan ya samu muna bin sa ma sallah, wai ya samu ma ana bin sa, to kar ka bi mana. Wannan al'umma malam abin da take ciki, halin da take ciki ya wuce yadda duk ake tsammani na izgili da gatsali ma addini, kuma da shi take tinkawo, kuma ba ta son biyayya akan ka'idodin. Duk abin da ka zo yanzu ko a daidaita sahu wani baya so. Na ga wani yaro da aka ce masa ka shiga sahu, kawai sai ja ya kere yaro ne, amma ko ba wai yaro irin wanda shari'a ba ta waje ba a kansa ba, a har ma da gemun sa. Da aka matsa sai ya shiga, kawai sai ya tsaya ya ƙi shiga, sai aka tada sallah. Wace gari da ya tashi zuwa sai ya zo da darduma irin sajjadan, sai ya shimfiɗa ta a waje, ya ce masallacin ma ba zai shiga ba, ya ga yadda za a yi. Kamar kasa ne matasa ma wani kasan ko wuta za a shiga Sai ya riga ka tafiya. Ka gaya masa dai wannan abin da a shiga wuta, zai ce zai yi, bari ya gwada. Abu na takwas, ina ga kamar kusan shi ne ko na ƙarshe, a akwai saura guda. Ma'arifatu siratan nabi, mutane su karanta tarihin annabi yayin rayuwa. Annabi ya sha gwagwarmaya, tun yana yaro yake gwagwarmaya har sai da atabul yaqin, mutuwa ta zo masa akan gwagwarmaya. Ka karanta sirar wannan da ya gwagwarmaya, ya jagoranci yaƙi, ya yi kasuwanci, ya yi siyasa, ya yi mulki, ya shimfiɗa adalci, ya ba abin da manzo Allah bai. Likita ne ta wasu ɓangare, injiniya ne ta wasu gurare, ta ina ne kaza, ba abin da komai da ruwanka ne. Ya jagoranci al'umma duniya. Saboda ka karanta sirarsa za ta taimake ka ƙwarai da gaske wajen ka fitar da kanka cikin fitintunu. Abu na tara, al'ibadatu wa ta'a. Wani na daga cikin abin da yake kawar da mutane fitina, mutane su dukufa wajen bautar Allah, su dukufa wajen yi ma Allah da'a, ba za su yadda su saba ma Allah ba sai dai da kuskure, banda ganganci. Wal amalu salih, da aiki nagartattu. Malai ce waɗannan min at-turuq allati yakhruju biha min al-fitan, yana daga cikin hanyoyin da suke fitar da ɗan adam daga fitina. Al-ibadatu fil waqt fitan, ibada a lokacin ma fitina, idan fitina ta taso ka shiga sallah, to lokacin da fitina ta yawa ka hange ta sai ka tada sallah ko raka'a guda biyu ko wani abu mai kama da haka. Annabi ai da ya gaba da ta rikice yayi ba sallah raka'a guda biyu ya daga abu ya gaya ba Allah. Allah ya ce na amsa ma, ka jira ko zan turo mala'iku duk za su yi maganin su. Ko mala'ikun aka turo 5000 ba, mala'iku guda 5,000. Da an turo masa bi salasati alaf, 3,000, Allah ya ce zan ƙara. Dalilin raka'a guda biyu. Kai yanzu me in ya dame ko talaucin nan da yake damun ka baka iya sallah dan ka roki Allah da su. Wai abin da ka iya shine ke je ke. Kawai ka tashi ka je ƙofar gidan wancan ka zauna, bai gayyato ka ba. Wani ma in ya zo ya ta buga maka gida, sai ka gudu ce maka ba shi da abin nan, ka je ka sallah raka'a guda biyu ka gaya ma Allah ka ga yadda za ku tsare da shi. Ba ka zai yi wallahi. Waye a cikin ku ne yake da shakkun Allah bai da kuɗi? Kana da shakkar Allah bai da kuɗi? Allah yana da kuɗi. To komai Allah zai da kuɗi. Kai sallah ka roƙe shi wallahi zai ba ka. Amma yaƙini ne baka da shi, baka da yaƙini. Addu'ar ma da kake kana yi da shakku. Kana cewa sun ce dai mu yi addu'a. Sun ce har yanzu wannan wani irin magana ne sun ce. Wato kai ba kama da yaƙini. Kuma annabi cewa ya udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankan cewa za a amsa muku. To addu'ar ma idan ka zo ba ka yi ta da abin nan. Saboda haka lokacin da fitina ta yi ta tashi, sallah ake shiga kamar yadda ya zo a cikin sahihi Muslim. Annabi yake cewa al-ibadatu fil haraj, yin ibada raka'a guda biyu dan kai tawassuli da ita a lokacin da kashe-kashe yayi yawa. An gane? A wata ruwa aka ce fil fitina, a lokacin da fitina ta yawa, manzon Allah ya ce kamar mutumin da ya kaura ne daga ko'ina ya dawo gurina. Wanda ya je gurin manzon Allah ba zai halaka ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, ku rinka yin sallah ko da daddare raka'a biyu biyu, kuna tawassuli da ita, Allah ya kawar da wannan fitina, zai kawar da ita. To amma sai daga mutane sun zauna a majalisi ko a bakin titi, su yi awa 2 suna mutu, ko su yi awa 3 suna zagin mutane, suna giba, suna zance, daga ƙarshe zancen ƙasar ya zo ya hawar musu, su kunna su gani, su kunna su gani, kuma in za a tashi a ce sai addu'a, kuma ba mu yin addu'a. Sai addu'a karatu ne? Ko wata ibada ce wanda annabi ya zo ka rinka cewa sai addu'a? Wata ibada ce haka? Ba za ka yi magana ba? Sai addu'a, kuma ba a yin addu'a. Amma musulmai su yadda irin yadda manzo Allah ya su tashi su rinka kowa ya je ya sallah raka'a guda biyu ya biya ma Allah fitinar da ta damu, wallahi Allah zai kawar da ita. Duk.
Duk wannan rigimar da ake jin, ka taɓa jin wanda ya kawo kuka ya ce imaninsa ya yi rauni, ya za a iya gyara? Duk surutun da ake yi. Kai baka san imani ko ba ne? Imani ai zinariya baya fa konewa a wuta. Duk inda ka sa shi a wuta ba zai ƙone ba imani. Amma ka taɓa ganin ko irin rubuce-rubucen takardar da ake, ba zan yi wa liman nan ko ya gama tafsiri a kowanne ya taɓa rubuto takarda ce, malam, imani na ya rauni, abun addu'a Allah ya ƙara mun imani. Sai dai kawai a rubuto matsala fa, kai mana addu'a ko, amma maganar ka gyara imanin ka baka ba addu'a a kansa. Allahumma kulli warhamni wa ajni wa afini warzuqni. Wannan shi ba a tsakanin sujjada sujjada wani bai iya yin sa ba. Har yau sai jama'a, Allah ya ba ku makami, ya turo annabi ya gaya muku, kuma kun ki, sannan kuna sauraron wa? Wa zai muku? Yanzu dan ka ki karanta littafin Allah, ko al'umma musulmai sun ki karanta littafin Allah, wa suke tsammani ya zai karanta muku? Ba na ku ba ne littafin annabi? Kawai da ya ga Badar ta rikice, fitina ta taso, kawai sai kama sallah. Ya yi raka'a guda biyu, ya ɗaga hannunsa ya ta roƙon Allah. Allah ya ce an gama. Ya zaman ka za mu turo mala'iku. Kuma abin da ya faru kenan. Abu na 10 shine tarbiyatun nafs. Ka yi ƙoƙari ka yi tarbiyyar ranka. Da me za ka yi tarbiyyar ranka? Da imani. Yana hana ka shiga cikin fitina, yana tsamar da kai daga barin fitina. Ka yi tarbiyyar ranka da imani da Allah. Da imani ne ya hasulu ta'azimu, abubuwa masu girma suke iya faruwa. A nan ne ake samun soyayyar ka ga Allah. Allah ya soka, ba zai bari a ci maka abin da ba shi kenan ba. A nan ne ake samun yardar Allah. A nan ne ake gabatar da dukkan wani abu ya zama bayan imani. Ko menene ya saba ma imaninka, ka zama to imaninka yana gaba da soyayyar da kake yi ma Allah. To wannan zai bayyana a cikin rayuwarka da harkokinka duka, sai ka ga Allah yana tsare ka cikin fitintunu. Abu na 11 shine al'amal bil ilmi wa da'awati ila Allah. Aiki da ilimi da da'awa zuwa ga Allah. Idan an ji sai a aiki, wannan shine zai fitar da mutane. Ba a ji kawai shikenan a ƙi yin aiki ba. Idan an ji sai a aiki, al'umma ta koma ta yi aiki. Wani mai nasiha yana cewa innakum la tazaluna bi dhullin wa zigharin hatta tattabi'u kitab Allah. Ba za ku gushe ba ku wannan al'umma cikin kaskanci da wulakanci har sai kun bi littafin Allah. Akwai kaskancin tattare da mu? Akwai wulakancin ko babu? Duka akwai. Ba za mu gushe ba cikin wannan sai an dawo kan littafin Allah. Hanya guda ɗaya kenan, ɗoɗar littafin Allah, sunnar Manzon Allah, tuba daga laifuffuka. Waɗannan su ne kawai za su cece mu daga cikin waɗannan abubuwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wata ayar yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da suna aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi, da wannan shine yafi alheri a gare su, kuma shine yafi ba su tabbas. Kuma a wannan lokacin la'atina min ladunna ajran azima, da mun ba su lada mai girma, wala hadainahum siratan mustaqim, da kuma mun shiryar da su hanya wacce take madaidaiciya. Dan haka abin da zai faru da ku idan kuka yi aiki alheri da lada wanda yake mai girma da shiryar Allah akan tafarki madaidaici. Nan za mu aje insha Allah. Wa kana Allah ta'ala min al-fitan. Allah ka tsare mu daga fitina, abin da ya bayyana da abin da ya buya. Ka nesanta mu ya Allah daga dukkan wata fitina. Masu tada ita in za su shirya ka shirya su ya Allah. In ba za su shirya ba Allah kwakwalin su yana hannunka, kai yadda ka ga dama da su ya Allah. Allah kai muke roƙo ka azurta mu da muwafaƙarka da yardarka da dacewarka da sonka ya Allah. Ubangiji muna neman tsari daga fitinar da za ta batar da mu.
Allah ka tsare mu daga fitinar da za ta kawar da mu akan addinin. Allah ka tsare mu daga wannan fitina. Allah ka sanya mu cikin bayinka nagartattu. Da wannan muke sallama, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.